Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Al'ummar wannan gida mai albarka, muna gaishe da farkon namba, ƙarshen namba, tsakiyar namba. To insha Allahu ga wani sirri da muka taɓa kawo muku zoben shi. To alhamdulillah, yau ga sirrin yana nan tafe. Shine sirri na baƙin bawa. Wannan insha Allahu kiran rauhani baƙin bawa ne ya kawo kuɗi cikin dare ɗaya. Duk kuma irin kuɗin da kake so insha Allah su zama masu yawa. Domin wannan sirri insha Allahu sirri ne wanda ya zamana na ƙasar Ghana ne. Kuma sirri ne insha Allahu mai ban mamaki. Idan kai aikin rauhani ko tasarifin sau 100 baka samu nasara ba, to insha Allahu ga wannan guda ɗaya ka jarraba shi, in Allah da za ka samu kuɗi. Duk abin da kake nema na nau'i na kuɗi insha Allahu za ka same shi. A yi haƙuri, muna sa hotuna ne da samfur yadda za ka gane don a samu sauƙin tambaya. Ga yadda za ka yi wannan sirri insha Allah. Ranar Lahadi ko ranar Litinin za ka samo yashi mai kyau. Sai ka zuba gishiri da sukari da beza, sai ka gauraya shi insha Allah. Sai ka zuba yashin akan jan yadi. Bayan ka zuba akan jan yadi insha Allah, sai ka rubuta wannan hatimi kamar yadda ka gan shi insha Allah akan yashin insha Allah. To sai ka samo ƙadangare mace da namiji masu rai insha Allah, sai ka yanka su a tsakiyar hatimin, jininsu ya zuba a kan hatimin. A kula, hatimin ba wani sunan Allah a kan shi. Kuma a da kuma a ɗakin da babu siminti ake aikin. To sai ka samo yayin da ruwan ya taho da yashi ya turo shi, in ka je gefe to wannan yashin za ka samo. Sai ka samo suma ta kasuwa wadda ake yi wa mutane aski, to sai ka haɗa ta da wannan yayi, ka dake su. Su za ka riƙa yin hayaƙi ne da su lokacin da kake yin aikin. Bayan ka zuba wannan turare, kana zuba a wutar, hayaƙin yana tashi, kana yin wurdin. To insha Allahu idan ka fara zuba wannan hayaƙi ya fara tashi, to sai ka ɗora samfur na kalar kuɗin da kake so su kawo maka, ka ɗora shi a tsakiyar hatimin insha Allahu. Sai suka yayyafa wannan turare na warduguna goshi, amma fa original insha Allah. Mun kawo hoton shi domin idan ka yi da wanda ba shi ba, to gaskiya ba za ka ga abin da muka faɗa ba. Turaren sai ka shafa a jikinka kuma ka yi hayaƙi yana tashi. To insha Allah sai ka yi wannan lazimi wurdin ya ƙaƙaɗishu, ya ƙaƙaɗishin ƙafa 1119. To kafin ka gama wannan adadin insha Allahu za ka ji rauhanin ya shigo ɗakin. To ka ci gaba kawai insha Allahu zai ajiye maka kuɗin ne kawai ya tafi. Abin da babu magana babu komai zai tafi. Kuma daddare ake yin shi wannan aiki, misalin ƙarfe 11 ko ƙarfe 12, musamman yadda yanzu sanyi ne, a ɗakin da babu kowa kuma babu siminti ake yi. Allah ya tabbatar da alkhairi ya ba mu nasara. Mun fa shigo fanni na tasarifi, kuma mun ɗauki hotunan takardu da yawa wadda insha Allah za mu ta kawo hanyoyi na tasrifi insha Allahu, wadda insha Allah cikin yardar Allah mai kowa mai komai, dama an riga an samu fannin tasarifi akwai su mujarrabai iri-iri, ba dai mu zo kansu ba ne. To insha Allah shi ma wannan sirri saboda hidimomi na sallah da sauran abubuwa insha Allah haka sirrin yake. Mun so wannan ayyuka su zo mana lokacin maulidi ne, to kuma sai Allah bai nufa ba. To amma dai ga su nan domin hidimar sallah da hidimar azumi insha Allah a jaraba. Na san yan uwa da dama sun wahala a hannun malamai akan tasarifi. Daga za a ɗauko malami a tura masa kuɗin mota ba wani labari, a kira shi ba zai zo ba, a bashi zai ba ya juye ya gudu da ita. Wasu zaka ga a zo aiki mutum ya haɗa ka da ma'aikata, ya kira abokan shi ma'aikata, a zo a kama baƙo, ka gama aikin ya zama da ƙyar za ka sha.
To irin wannan insha Allah shi sa muke kawo waɗannan sirrika domin ka ji su ka san su, ko kuma ya zama na ka ji su ka san su ka gwada shi. Don neman ƙarin bayani za a iya kira a 08130010609 ko a kira a 08034312138.